Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Matar sarki ko baiwa, kashi na 11. Fulani ce ta keɓe daga Ladima, ta ce da shi, amma dai ya kamata a gaya Takawa komai, kada a ɓoye masa, tunda mai afuwa ta faru, in ya ji an ɓoye masa zai yi faɗa. Galadima ya ce, ina gudun lalurarsa ta dawo, domin likita ya hani da ɓata masa rai. Ya ce a guji sa shi a cikin damuwa, hawan jini gare shi, zuciyarsa ma ta taɓa ga tsufa. Fulani ta ce, to amma haka za a yi ta ɓoye masa ɓatan ɗansa? Ka san dai ba za a bar karagar mulki ba kowa a kai ba. Mun kwashi watanni a hakan, gara kawai a gaya masa, ko shi ya koma kan karaga, ko kuma a ɗora Yarima. Galadima ya gyaɗa kansa don gano nufinta. Murmushi kawai ya mata ya ce, to zan duba, ki bani zuwa safiya. Ta gyaɗa kai tare da juya, domin yanzu ne take ganin burinta ya kusa cika. Don ta sha alwashin sai ɗanta ya sarautar garin, ko da tsiya ko da tsiya tsiya, ko ta halin kaka ne. Kuma sannan ta sha alwashin sai ɗanta ya hau kan wannan karaga. Lamiɗo ko ba ta fatan ya dawo, a san su ma ita da Yarima ya tafi kenan. Ba ƙaramin tashin hankali Sarki Abdullahi ya shiga ba da jin wannan abu da ya faru da ɗansa, ɗansa abin sansa, Lamiɗo sarki na biyu, wanda yake sai da ya kwana biyu ma da dawowa Galadima ya faɗa masa, ya kuma faɗa masa ne ta cikin dabara. Takawa ya ringa goge hawaye, ga wata zufa da take karyo masa babu gaggautawa. Galadima ya ringa masa firfita yana bashi baki. Waziri yana gurin shi ma, da haka sai waziri ya ce, ka kwantar da hankalinka Takawa, da yardar Allah zai fito lafiya, ba za su taɓa cutar da shi ba insha Allahu. Mun saka ana ta yin addu'o'i a masallatai, ko ni a jiya na saka almajirai na makarantun allo uku suna saukar Ƙur'ani a kai. Takawa ya gyara zamansa a cikin magana ta nutsuwa ya ce da waziri, ashe dama tun bayan tahowarsa wata da watanni abin da ya faru da shi kenan? Ya kalli Galadima ya ce, me yasa kuka ɓoye min? Ba ku kyauta min ba, amma ko addu'a ina ringa yi ina daga can. Maza ka sa matan gidan nan su zo a sanar musu, maza ina kiransu. Galadima har ya miƙe, waziri ya ɗaga masa hannu a kan ya bari shi zai fita, dama su biyu suka keɓe da shi, da haka waziri shi ya fita domin ya aika a haɗo kan matan sarki su zo su same shi. Waziri ya samu wasu kuyangi guda biyu ya aika su domin sanar da kiran matan sarki gare shi. Haka zalika kuma Galadima baki ya ringa baiwa sarki, saboda ya san yana kan dokar likita ne akan matsalar zuciyarsa na kada ya yarda ya sa damuwa a ransa tunda komai ya zama normal. Galadima ya ce da shi, ya kamata ka cire damuwa a ranka don ka san halin da kake ciki, in dai Lamiɗo ne da yardar Allah zai fito a kwanan nan. Sarki Abdallah ya kalli Galadima ya ce, in zai fito ɗin me yasa tun a farkon da suka kama shi ba su sako shi ba? Da alamar ma sun kashe mana shi ba mu sani ba tun da an daɗe. Fulani ce ta fara sallama ta shigo, Galadima ya amsa mata. Ta samu guri kusa da mai martaba ta zauna, tana gaida shi da yi masa ya jikin. Ya amsa muryarsa a sanye. A tare suka shigo su ma Mama da Fatu, su ma gaisa haɗe ya jikin su kai masa. Bayan sun zauna ya dube su a tsanaki yana faɗin, ashe abin da ya faru da mu kenan, amma ba ni da labarin komai sai yau. An yi abu wata da watanni babu wanda ya sanar min, kuma kowacce ku muna magana da ita ta waya, haka zalika har zuwa kuka yi amma kuka kasa gaya min. Me yasa kuka munafurce ni? Fulani ta ce, ranka ya daɗe, ba mu zaci abin zai ja lokaci har haka ba su sako shin ba, ka yi haƙuri. Mama ta ce, Allah ya ja da ranka, mun tuba, mun yi laifi, lafiyarka muke ji, amma tun da an yi hakan ka sa shi a addu'arka, Allah ya fito mana da shi. Takawa gyaɗa kai ya dubi Fatu da take cikin damuwa ya ce da ita, kada ki tsaya alkunya, kada ki cuci kanki, shi ɗaya jal Allah ya baki, ki tsaya tsayin daka wajen yi wa ɗanki addu'a, ba dare ba rana, ni ma zan ringa yi ko daga kwancen ne. In ya so zan sake magana da shugaban 'yan sanda, ƙarshe ma dole a haɗa da sojoji a ciki, so nake ya tsaurara tsaro. Su maharan da suka ɗauke shi me suka ce a kai? Fatu na goge hawaye ta ce, sun buƙaci kuɗaɗe masu yawan gaske, to amma mun haɗa kuɗin muna so mu kai, amma sun kashe wayarsu, ba ma samun su ake ba kwata-kwata, ba mu san ya zami ba. Takawai jinjina kai ya ce, ba komai, akwai Allah. Ku tashi ku tafi, mu ci gaba da jiran kiran nasu, a kuma ci gaba da gaya wa Ubangiji. Har za su miƙe su tafi kuma sai Fulani ta ce, ranka ya daɗe, ina da magana. Ya ɗaga mata hannu, ya ni Fulani, ba na buƙatar jin komai a bakin kowa, in dai har ba zuwar min da maganar bayyanar ɗana za a yi ba. Ki tafi sai wani lokacin, a bar zuciyata ta huta, ina jin zafi a cikinta. Fulani ta fice jiki a sanye domin hararanta ta so ta yi maganar masarauta da aka bari babu kowa kan karaga, ba mai kula da komai. Ta.
Tana so ta ba da shawara a saka Yarima ya jiran gado. Tana zuwa sashin ta tarar da Yarima ya zo yana zaune yana jiranta, ransa a ɓace. Ta zauna a kusa da shi tana faɗin, ya aka Yarima? Me ya faru na ganka hakan rai a ɓace, fuska a turɓi na kai da waye? Ya ce, ni da Hindu ne Umma, wai ita a dole sai an sa wa jariri sunan mahaifinta, ni kuma nawa mahaifin nake so na saka. Umma ta yi murmushi ta ce, yaro man kaza, to ka saka mata mana tunda ba daina haihuwar aka yi ba. Ya girgiza kai yana faɗin, ban amince ba tunda ba ita ke iko da ni ba. Sannan kuma kin ga in na saka sunan Takawa zan faranta masa rai, tunda ni mai laifi ne a gunsa tuntuni. Na san wataƙila yin hakan zai goge laifi na gunsa idan ya riƙe ni ya sake. Amma ta gyaɗa kai tana faɗin, da wannan dan wannan. Barantana kuma muna son ya ɗora ka jiran gado akan karaga, wanda daga nan za ka zauna da dindindin. Tabbas na goyi bayan a saka sunan Takawa kan jaririn. Wadda hakan da ta faɗa sai ta ƙara masa ƙwarin gwiwa akan hakan ta zugo shi. Bai fita kan Hindu ba ya mata shiru. A zatanta ko ya haƙurin zai saka mata sunan daɗin nata, Khalid sunan. Ga mamakinta sai jin ranar suna ta an naɗa wa yaro sunan Sarki Abdallah. Har kuka ko ta yi a ranar, bai baya santa tunda ya watsi da maganarta, ita kan ba za ta shayar da yaron ba tunda bai sa mata sunan ubanta ba, ita ba za ta ɗau ɗan ba. Haushi ya turnuƙe Yarima ya sabke ta da mari, sai ta riƙe gun tana zub da hawaye tare da gaggaya masa baƙaƙen maganganu. Ya koyi fice dai kawai ya bar gidan dan zai iya zane ta ba ruwansa, kuma ba ruwansa da danginta na gidan, ita ta janyo. Da yake wayayya ce ta ƙarshe ga hayya makirci, bata yadda ta nuna ‘yan uwanta komai ba duk da idan ta yi jazura ranar. To abu har gaban iyaye dai bayan suna da ta ga danginta sun tafi, ta ringa masa iskanci kala-kala tana boran sai ta bar gidan, tunda har ya sa hannu ya dake ta. Ita tunda take ba taɓa marinta ba, abin ya fi ƙarfin Umma, sai da suka dangana ga mai martaba. Mai martaba ne sulhun ya bata haƙuri, sai a ranar ma sarkin ya taɓa ganin yaron, kuma ya ji daɗin ganin takwaran nasa, jikan fara na aure, wanda ya yi kamannin Yarima. Ta kawai masa addu'o'i tare da ya masa nasihohi. Hindatu, ina miki kallon mace mai hankali, bai kamata ki kawo matsala a farkon tafiyar ku ba. Tunda yanzu aka fara, na ari bakin Yarima na baki haƙuri, sannan na ɗau miki alƙawarin duk haihuwar da zaki a gaba, ke zaki ringa zaɓa da kanki. Yanzu ma da a ce tun farko kafin suna na sani, da sunan mahaifin naki zai sa. Amma tun da an yi hakan, ki yi haƙuri kin ji surukata? Kanta a ƙasa ta gyaɗa kai tana faɗin, ya wuce, amma a yi masa kashe don kada ya sake taɓa fuskata da sunan duka, domin girman ku na gani bai sa na kai maganar ga nawa iyayen ba ato. Takawa ya kalli Yarima ya ce, tun da kake ka taɓa ganin na daki wata mace a cikin gidana? Ka taɓa ganin na kai hannu a cikin matan aure na? Yarima ya girgiza kansa. Takawa ya ce, to wannan shine rana ta ƙarshe. Kada in sake jin kamari matarka ko zagi, ban yarda da shi ba. Ku tashi ku je. Suka miƙe suka fita. Fulani da take zaune a gun cike da mamaki ta ce da Takawa, ni fa yarinya ta fara fita a raina, domin na ga alamar bata da mutunci. Daga mata hannu Takawa ya ce, kul, kul kika sake kika aibata ta, domin ko kuka yayo ta, ko kuke son ta dama, don haka ku je ku ci gaba da haƙuri da ita. Ai yar masu arziki ce, yar boko, don haka dole ku bi ta, ku so duk abin da take so a gaba. Fulani ta kuta da takaici dan ji dai kamar magana ma ya watso mata, sai ta muskuta ta ce, na ji Takawa, zan ba abin da ka ce, amma ina da wata magana mai muhimmanci. Takawa ya ce, ina jin ki faɗi. Fulani ta gyara zama da rage murya ta ce, na ce me zai hana ba za a ɗora Yarima akan karagar mulki ba na jiran gado, don kar a bar guri ba kowa kafin Allah ya dawo da sarki na biyu. Murmushi Takawa ya ce, ban karɓi shawarar ki ba. Ina ji a jikina Lamido ya kusa dawowa, don addu'a ba mu daina ta ba, don ba ta faɗuwa ƙasa banza. Sannan gari na lafiya yake, ba yaƙi ake ba, balle in ɗora wanda zai zama jagoran tafiya yaƙin. Ni nan na isa komai tunda ina da wakilai, ko ba a je fada ba, ta ɓangare na lafiyar Allah sun isa komai. Fulani ta haɗi wani yawo mai ɗaci da zafi tare da miƙewa ta fice ranta ba daɗi. Tana shiga sashinta ta tarar da Yarima ya haɗa kai da gwiwa, yana ganin shigowar ta yawa faɗin, Umma, ba zan iya doguwar tafiya na zamantakewa da Hindu ba, tunda ta zama matar tashin hankali. Dama a rashin wacce nake so na aure ta. Fulani ta ce, ka yi haƙuri tukunna, ka san a yanzu dole mu bi abin da take so, mu bar ta zuwa gaba mu lallaɓa ta kafin mu ga cikar burinmu. A yanzu idan ka ce za ka raba da ita, idan jama'a zai dawo kanka. Kai da nake so ka zama sarkin garin nan, ai kaga bai dace a ce baka da aure ba. Ya gyaɗa kai ya ce, haka ne, ya kuka yi da Takawa? Ta ce, Yarima Abin babba ne, domin ko mutanen can sun gama shanye mai martaba. Ya ƙi saki, ya ƙi ya amince da shawarata. Ya ce yana ji a jikinsa Lamiɗo ya kusa dawowa, don haka ba zai ɗora kowa ba. Yarima ya dariya ce, ai Lamiɗo ya tafi kenan, kuma ko da ƙarfi da yaji sai na zama sarkin garin nan. Fulani ta ce, ni fa na fidda rai, ga takawa ma ya kamata a kau da shi, shi ma tun da zai zamo mana fitina, shi ne ƙalubalenmu, don haka ka san abin yi a kansa. Yarima ya gyaɗa kai ya ce, ni ma tunanina kenan umma, don haka ki bani kwana 2 zan gama aiwatar da komai. Yana gama faɗin hakan ya miƙe ya fice. Ita ko Fulani kasa sakattai tana ta yawo a tsakar ɗakin, tana ta tunanin mafita take so ta samu mai ɓullewa. To, abu fa kamar wasa na maganar ɓatar sarki na biyu. Magana ta baza ko'ina cikin gari da wajenta, har ma da sauran makwabtakan garuruwa suna ta zuwa yi wa Takawa jaje da yin dubiya gare shi. Takawa dauriya kawai yake, domin yana jin abin a cikin ransa, zuciyarsa kullum cikin tafasa take. Galadima da Waziri suna tausarsa da rarrashinsa domin sun san lalurarsa a bar a kula da takatsantsanci. A kullum Takawa gani yake kamar Lamiɗo zai dawo a ranar, mafarkinsa kuwa kullum sai ya yi, amma a yanayi mai kyau yake ganinsa. A ɓangaren Yarima kuwa, a tsakaninsa da Hindu babu wani shiri, domin ta haihuwar da ta yi ta daina bashi kulawa, dan bai saka mata sunan mahaifinta ba. Ko da aka yi masa sulhu bai sa ta sake da shi ba, sai ma shariya da take masa, shi ke kula ta ma da yake mabukaci ne shi ɗin, amma ita kowa jikinta, domin da ta yi 40 ma gida ta je yawon 40, ta yi sati 2 abinta, sai da iyayenta suka mata dole ta dawo. Amma shi kusan kullum waya yake damunta da shi, wanda har mahaifiyarsa ta ringa masa faɗin ya ƙyale ta haka, in ta ga dama ta dawo. Wai dan yana bibiyar ta da nuna mata damuwarsa ya sa take masa haka. Inda ta fita a ran Fulani fa, haƙuri kawai take da lamarin, tunda tana so Yarima ya sarauta kuma ba za su bashi ba in bai da aure. Da Hindu ta tashi dawowa kuwa, a kori kura guda aka ciko da kayan gara, komai buhu 5, shinkafar tuwo 5 ta dafa ta gwamnati 5, sama bita guda buhu 5. Komai da sani na kayan abinci buhunhuna guda biyar biyar ne, jarkunan mai da ƙwayaye kwakai, duk wani abin jin daɗi kwa an haɗo ta da shi. Abin da ya ba magana, an yi harkar arziki. Kayan aka jibge a sashen Fulani, ita ta ba da tukuici na maƙudan kuɗaɗe, ai ko kaya sun sha rabo. Sai wanda take shiri da shi ta ringa baiwa, domin Takawa ya ce a yi abin da ya dace da su. Da haka su mama da su Fati ko kiran su ganin kaya ba ta yi ba, domin ta nuna musu rashin muhimmancin su, tunda ta san za su samu labarin yawan kayan, ta san ba ta da matsala. An yi wa ɗanta bajinta dai. Ya kuma wuce gori, o gidan sarautar ma kenan. To Allah ya sauwaƙe. To sai da Hindu ta yi sati da dawowa sannan ta je duba Takawa. Yarima ne ma matsa mata ya ce mata jikin Takawa ya dawo. Da ƙyar ta shirya ta fice ta shige mota ta tafi tafi dubiya. Dan ƙin yarda ta ya kai ta, ta ce ai ita ma ya san tana da motar, ta iya tuƙi. A farko ma haushin ɗin take ji fa, don ko sunansa ba ta ɓoyewa, Abdallah take ce masa. Akan hakan sun sha faɗa da Yarima, shi dole sai ta ce masa Ciroma, kamar yadda suka saka masa a can gidan sarki. Fulani ce ta laƙa masa dole shi gashi jinin sarauta, ɗan sarkin wataran. Kuma ko da ta je Isha ta shiga ta duba shi ko yaron bai ɗauka ba ta fice. Da ta je gun Fulani ma bata daɗe ba, ko kallon sashin su mama bata yi ba, balle su samu gaisuwarta, sai ta wuce gurin shaƙatawa abinta. Bacewar Lamido ta doshi shekara a lokacin Takawa fidda rai da dawowar ɗansa, wanda har lokacin yana kwance ba lafiya. Dan ɓacewar ɗansa da rashin jin ɗuriyarsa ya sa jikinsa ya fara dawowa kullum ba lafiya. Wata ranar Lahadi Galadima yana kusa da shi, ya gama bashi magungunansa har ya bacci. Galadima bai fita ba, ya sa shi a gaba yana kallonsa cikin tausayawa. A can ƙasar ransa yana matuƙar tausayin Takawa na yadda yake jin jiki, gashi akwai wani abu da yake ran Galadiman yana so ya furta shi ga Takawan don neman yafiya, amma ya kasa saboda tsoron abin da zai je ya zo. Fulani ce ta shigo da sallama. Galadima ya amsa mata yana faɗin, ranki ya daɗe, ya samu bacci yanzun nan. Ta gyaɗa kai ta ce masa, to dama zuwan na biyu ne, ai da naka. Gabansa ne ya faɗi saboda yana tsoron duk abin da zai fito daga bakin Fulani in dai nashi da ita ne, domin ganin ta a gunsa ba alkhairi ba ne. Haka ya bi ta zugui-zugui a baya har inda suke haɗuwa wani sa'in. Ta dube shi ranta ɓaci ta ce masa, ya maganar mu? A dabarbarce ya ce mata, wace magana? Ta ce, ta zancen da na maka na ina son Yarima ya haye kan karaga ta kowane hali. Ya shafa gemun sai ce, na rasa yadda zan yi da Takawa, ya ƙi amincewa, da za ki haƙura da hakan zai fi, domin yana ganin Yarima ba shi da nagartattun halayen da ya cancanta ya zamo sarkin garin Taskira. Ta daka masa tsawa ta ce, kai dakata.
Na ga alamar kai ma dama ba ƙaunar Yarima kake ba, tunda har zaka iya faɗin haka baka ɓoyin ba. Kuma ko menene Yarima yake da shi dai jininka ne. Galadima ya rinsa idanu yana faɗin, ya salam, Fulani, ki daina dawo da wannan maganar, ki daina dawo da hannun agogo baya. Yarima jini na ne, amma ɗanki ne, tunda dole kika yi min tun a wancan lokacin, kika kuma sharaɗanta min kan cewar yan har kika samu ciki da ni ba za ki taɓa furta ni ne ubansa ba. Kin ce naki ne halak malak, kin ga kuwa bai kamata ya zambo kina furtawa ba, domin in har wani ya ji na shiga uku a garin nan, sanin kanki ne akwai aminta tsakanina da mai martaba. Ki rufa min asiri, domin na daɗe da tuba, na yi nadama Fulani. Dan Allah dan Annabi Fulani, kada ki ƙara furta wannan, na so a mance kwata-kwata. Fulani ta yi murmushi ta ce, Galadima kenan, ai babu wanda zai san Yarima ba ɗan takawa ba ne, insha Allahu, yadda muka haƙa maka binne ni da kai ba mai ji daga ni sai kai ɗin nan. Ya ce, to yanzu me abin yi? Ta gyara tsayuwa tana wage-wage ta ce, tunda ya ƙi amincewa, mun yanke shawarar kashe shi. Da sauri ya zaro idanu tare da dafa ƙirji ya ce, me? Ke da wa? Ta ce, ni da Yarima da waɗanda muka tanada. Ya ji ajiyar zuciya don tsoronsa dama ta ce da shi. Don haka sai ce da ita, idan kuka yi hakan a gari za a saka ayar tambaya akan Yarima, za a ce ba jininsa ba ne. Ta ce, in an san da sa hannunsa kenan a kisan? Ta ci gaba, kai ne kaɗai za ka san me ya faru, kai ma domin in mun zo gunsa dole za ka gan mu ne, tunda kai ke kwana da shi, kai ne amintaccensa. Shi sa na gaya maka, kuma doka da umarni zan saka maka akan kai tsit da bakinka, kar ka tona, kar ka ihu, kar ka bayyanar da abin da zai faru a gaba. In har ka yarda ka tona, to tabbas na rantse da wanda ya busan numfashi zan yi kwandon bala in tona maka asiri ta hanyar yi maka shirin ce magani ka bani a wancan lokacin a ruwa a shekarun baya kenan ka kwanta da ni sau biyu na samu cikin Yarima da kai. Zan kuma kawo manyan shaidu da suke kwararan hujjoji. Fulani tana gama faɗin hakan ta gaba ta bar shi kansa a ƙasa yana hawaye. Wai yaushe matar nan za ta bar shi ya huta ne? Ya kamata a ce yanzu ya daina samun zunubi ta hanyar takawa. Ita take ja masa komai. Ya girgiza kai tare da goge zufa da hawaye ya ce, ba komai, akwai Allah. Amma fa da ya koma bai iya bacci ba da dare, domin a gaba ya saka takawa yana kuka yana masa kallon ƙarshe. Ita kuwa da take laɓe a bayan wata 'yar katanga ta ji komai a tun tsayuwar Galadima da Fulani gun. Ba su ganta ba, amma ta ji duk bayanansu. Jakadiya kenan. Ita ma kuma kwana ta yi maganganu suna yawo a kwanyarta. Tabbas bata taɓa kaɗuwa da firgita na almara ba irin na yau. Ashe dama Yarima ba jinin takawa ba ne? Galadima ne ya ci amanar sarkin? Bala na cikin shege ta yi dama a lokacin? Tabbas mama za ta fara gayawa, domin a wancan lokacin kafin zuwan Fatu, maman ce ta sha wahalar Fulani da gori a kan cikin, domin mama ko bari bata taɓa yi ba, amma ta ga wulaƙanci a gidan har juya ake ce mata, duk Fulani ce sila. Gimbiya Zinatu na zaune da carbi a hannu da hijabi a jikinta ta idar da sallar isha'i, tana ta zikiri da salatin Annabi da istighfar da hailala da kuma wasu addu'o'i wanda marigayi Mahabub ya koyar da ita. Ba ta tashi akan abin sallah a duk sallolinta har sai ta gabatar da addu'o'i. Zila na zaune kusa da ita ta ja ajiyar numfashi tare da goge hawayen da ya ziraro mata. Tunanin take namijinta da a ce yana nan, da tuni wataƙila ita ma ta haihu. Ta share hawaye tana kallon Zilayat. Zilayat ta ce mata, amma dai kin min alƙawarin fa kin daina kuka, me yasa to? Gimbiya Zinatu ta ce, Zilayat, ke min uzuri. Ba za ki gane yadda nake jin rashin mijina ba Zilayat. Ina ma a ce in mutu kawai domin samun sauƙin zuciyata. Ina ma sai da na haihu da shi aka haɗa mu tare aka sace mu. Na fi son a kashe mu taron. Kin ga ai mun bar mai mana addu'a. Wallahi sai bayan mijina baya tare da ni na ƙara ƙaunarsa. Ji nake kamar na haɗe zuciyata in mutu kawai. Sai ta fashe da kuka. Zila ta ja ta jikinta tana faɗin, yi shiru ‘yar uwata. Damuwarki ta wuce wallahi. Ina miki uzuri tun da wani zubin ma sai hawayen ya zubo ake jin sauƙin zuciya. Ki ci gaba da addu'a. Allah baya bacci, yana kuma sane da komai. Wannan jarabtar ku ce ke da shi. Ki yi ta dauriya, lokaci kaɗan sai ki ga waraka. Allah ya bayyana mana shi. To sai yaushe Zulaihat? Shekara guda fa. Ni wallahi ba kaina na fito saya ba. Tsohon can ina ƙaunar takawa. To amma gashi shi ma ya shiga wani hali a dalilin wannan lamarin. Yana fada ciwon zuciya. Tsoro na kada ya mutu ya bar mu da alheri da yawa. Zulaiha ta ce, Allah zai tashi kafaɗinsa, mu dai ci gaba da addu'a kawai. Gimbiya Zinatu ta ce to. A wani dare wasu fadawa suka biyo wannan daren sadaf sadaf suka shiga turakar.
domin aiwatar da aikin da aka saka su. Galadima yana bacci, amma sai da suka fesa masa hodar da ta sa shi jin nauyin jikinsa ya kasa motsawa, balle ya gansu. Mintuna kuma abin zai a jikinsa ya sake shi. Suka fesa takawa wani ruwa da ya sa shi jan numfashi sau ɗaya, bai kuma sake motsi ba. To wannan ruwa dai muna fatan na mutuwa ne ko na dogon suma. Wato dai masauraro, ku jira zuwan kashi na 12 domin jin me zai faru a ciki. Ba za mu ce komai ba. Nabilan Silop nake mai cewar bisalam.